Anfusikum. Akwai kuma wata ƙira'a min anfasikum. Wannan wacce muka fi karantawa min anfusikum. Akwai kuma min anfusikum, laqad ja'akum rasulun, babban manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku, daga kawukanku. Idan ka sa wa faɗin fataha, min anfasikum, babban manzo ya zo muku daga mafi tsadarku, mafi darajarku. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
بفتح الفاء.
Da yi wa fa fataha.
وقراءة الجمهور.
Shine kira'ar jamhur.
بالضم.
Bidammi, da yi wa fa damma.
نعم. قال الفقيه.
Qala al-faqihu, masanin fiqihu ya ce.
القاضي.
Alqadi.
Abul Fadli.
Imam Alqadi.
Na'am.
Baban falalu.
وفقه الله تعالى.
Waffaqahu Allah ta'ala, Allah ta'ala ya datar da shi.
أعلم الله تعالى.
Yace Allah madaukakin sarki ya san mu'minai ko kuma Larabawa ko kuma ma'abota Maka ko kuma baki ɗayan mutane.
المؤمنين أو العرب أو أهل مكة أو جميع الناس.
Wato min anfusikum ɗin nan da Allah ya ce, to da Larabawa yake, ko kuma da muminai yake, ko kuma da mutanen Maka yake, ko kuma da baki ɗayan mutane yake.
نعم.
Ala ikhtilafil mufassirina.
Na'am.
A bisa saɓanin masu fassara.
نعم، من المواجه بهذا الخطاب.
To wa za a fuskantar da wannan khidaba? Wa Allah yake nufi da wannan khidaba? Na'am.
أنه بعث فيهم رسولا.
Annahu, cewa shi Min anfusihim. Cewa Allah ya turo babban manzo a cikinsu, min anfusihim, daga wato daga zuriyarsu.
نعم، يعرفونه.
Ya'rifunahu, suna sanin manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم، ويتحققون مكانه.
Kuma sun haƙƙaƙe inda annabi yake.
ويعلمون صدقه.
Sun tabbatar da gaskiyarsa, sun san inda aka haifi manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Duka gwagwarmayar da annabi ya yi daga haihuwarsa har tasowarsa sun sani. An gane? Shine min anfusihim. Sun sani. A jahiliya ma cewa suke da shi al'amin.
وأمانته.
Wa amanatahu, da amanarsa.
نعم، فلا يتهمونه بالكذب.
Ba sa tuhumtarsa da faɗin ba daidai ba.
نعم، وترك النصيحة لهم.
Kuma ba sa tuhumtarsa da baya musu nasiha. Manzo Allah a wannan lokacin baya ne musu nasiha, in ya ga ba daidai ba yana gyara musu.
نعم، صلى الله عليه وسلم، لكونه منهم.
Da dan kasancewarsa daga cikinsu.
نعم، وأنه لم تكن في العرب قبيلة إلا ولها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولادة.
Wa annahu, dan cewa shi Babu wata ƙabila a cikin Larabawa, an fahimta, face akwai haihuwa ko kusanci. Babu wata ƙabila a Makka wacce idan ka lissafa sai ka ga akwai dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowace jiha, ko dai an yi aure, ko akwai kakarsa, ko akwai babansa, ko akwai sirikinsa, ko akwai ɗan uwansa.
صلى الله عليه
An fahimta ko?
Na'am.
Dama ya aure shi yake haɗa nasaba ko?
نعم. أو قرابة.
Au qarabatun, ko kusanci.
وهو عند ابن عباس.
A wajen wato ɗan Abbas, Abdullahi bin Abbas.
نعم، وغيره.
Wa gairihi, da waninsa.
معنى قوله تعالى.
Ma'ana faɗansa maɗaukakin sarki.
إلا المودة في القربى.
Illa mawaddata fil qurba.
نعم، وكونه من أشرفهم.
Wa kaunihi, da faɗansa, min asharafihim, daga mafi ɗaukakuwarsu.
نعم، وأرفعهم.
Mafi ɗaukakuwarsu.
وأفضلهم.
Mafificinsu.
نعم، على قراءة الفتح.
A bisa wato karantawa da fataha.
نعم، هذه نهاية المدح.
Wannan shine tikewar matuƙa a yabo.
نعم، ثم وصفه.
Sannan Ubangiji ya sifata shi.
بعد.
Bayan.
بأوصاف حميدة.
Wato da wasu sifofi waɗanda suke abin yabo.
نعم، وأثنى عليه.
Ya yi kirari ga manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم بمحامد كثيرة.
Da ainihin yabo wanda yake mai yawa, mai dama.
من حرصه.
Min hirsihi, wajen kwaɗayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ala hidayatihim, akan shiryarsu. Manzan Allah yana da kwaɗayi, yana damuwa in ya gaya musu ga hanyar da za a tsira, abu Allah, gata gata, suka ƙi. Manzan Allah yana damuwa.
نعم. ورشدهم.
Wa rushdihim, da shiryataswarsu.
نعم. وإسلامهم.
Da zama wasu musulmi.
نعم. وشدة ما يؤتنيهم.
Haka kuma da tsananin, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da tsananin kaucewarsa, wato damuwarsa idan ya ga za su faɗa wata matsala.
نعم. ويضر بهم.
Da kuma abin da zai cutar da su.
في دنياهم.
A cikin duniyarsu.
وأخراهم.
Da ainihin lahirarsu.
وعزته عليه.
Wa izzatihi alaihi, da buwayarsa a gare shi.
ورأفته.
Da ainihin tausayinsa.
ورحمته بمؤمنيهم.
Da jin kansa da muminan cikinsu.
نعم. قال بعضهم.
Shashinsu ya ce,
أعطاه اسمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa manzan Allah sunaye guda biyu.
من أسمائه.
Daga cikin sunayen Ubangiji.
رؤوف رحيم.
Allah ra'ufun, annabi ra'ufun. Allah rahimun, annabi rahimun.
صلى الله عليه وسلم.
Dolan ka ko kana so ko baka so ka yadda Allah ra'ufun ne, manzan Allah ra'ufun ne. Dole ka yadda Allah rahimun ne, annabi rahimun ne. Saboda Allah ya faɗa: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun. To wane ne ra'ufun? Manzan Allah. Wane ne rahimun anan? Manzan Allah.
نعم. ومثله في الآية الأخرى.
Haka nan misalin kwatankwacin wannan ya zo a wata aya daban wacce ba wannan ba.
قوله تعالى.
Faɗin Allah maɗaukakin sarki.
لقد من الله على المؤمنين.
Allah bai da buƙatar yi rantsuwa, amma sai da ya rantse ya ce wallahi haƙiƙa Ubangiji ya yi baiwa gare su.
نعم. إذ بعث فيهم رسولا.
Ya yi baiwa akan muminai. Me ce baiwar? Ba su manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم من أنفسهم.
Min anfusihim, daga kawukansu.
نعم.
Ba wata baiwa kuma da Allah yi sama da ba mu manzan Allah.
الآية. صلى الله عليه وسلم.
An fahimta ko?
نعم.
Allah baiwar da imana zamowar mu ummati Muhammadin, kuma ya zama ya sanya ka cikin masu son manzan Allah, to ai ya gama ɗinke ka, illa abin da ya rage ma kai tai masa magiya ka mutu a kai.
صلى الله عليه وسلم. نعم. الآية.
Al'aya, ka karanta ayar.
وفي الآية الأخرى.
Cikin wata ayar daban kuma.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم.
Allah ya girmama Larabawa, shine huwa allazi, shine wanda ba'atha fil ummiyin, ya aiko manzan Allah cikin waɗanda ba su iya karatu, ba sa karatu, ba sa rubutu. Ya turo musu manzo, babban manzo, minhum, daga cikinsu, daga tsatsansu yake, sun san shi, ya san su, sun san halinsa tun yana ƙarami har zuwa tasowarsa, sun san shi, ko ba su taɓa kama shi da wani abu da ba daidai ba.
صلى الله عليه وسلم.
To yau gashi ya ce da su Allah ya ce kaza.
الآية.
Ka karanta ayar.
وقوله تعالى.
Da faɗinsa maɗaukakin sarki.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم.
Kamar yadda muka turo manzo fikum, daga cikinku, rasulan minkum, manzo daga cikinku.
نعم. الآية.
Ka karanta ayar.
وروي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عنه صلى الله عليه وسلم
An rawaito daga Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya ƙara masa yarda, daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Cikin faɗin sa maɗaukakin sarki.
في قوله تعالى. من أنفسكم.
Faɗin min anfusikum mai don kenan.
Na'am.
Daga kawukanku.
نعم. قال.
Qala, sayyidina Ali ya ce, Wa sihiran wa hasaban.
نسبا. Na'am.
Manzon Allah ya ce a cikin nasaba da kuma surkuta da kuma wato ɗaukakuwar nasaba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam naku ne a nasaba. In an ce wane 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 wane, sai an faɗi kun haɗa kaka da shi na kaza. Idan ba manta ba, ko lokacin da muka zo nan na ta magana, sai da ina jin na faɗi Abubakar sun haɗu da shi a kaka na kaza, Umaru sun faɗi a shi kaka na kaza, Usmanu sun haɗu da shi haka, ballantana Sayyidina Ali. Haka ne ko? To saboda haka to duk ƙabilun Larabawa da suke Makka, shi a musulunci ma zagin Balarabe haɗari ne.
Idan ka zagi Balarabe haɗari ne, ka iya zagin in ka zaga ya zama Annabi ya shiga ciki. Ai ana faɗa ko a ce duk Larabawan nan ma an ji, to abu a hankali.
Na'am. Laysa fi aba'i.
Manzo Allah ya ce laisa fi aba'i, babu a cikin iyayena, in ji Annabi.
Na'am. Na'am. Min ladun Adama sifahun.
Tun daga kan Annabi Adamu, sifahun kullaha, babu wata wauta
Nikahun.
da ta shafe su. Nikahun, dukkan su aure ne. Ba kafiri, babu mai wauta, duka musulmi ne, kuma ko kaki Allah.
Na'am. Qala Ibn al-Kalbi.
Ibn al-Kalbi ya ce.
Na'am. Kutubtu lin-nabi
Katabtu, katabtu.
Na'am. Katabtu lin-nabi sallallahu alaihi wa sallama
500 ummin. Ya ce Ibn al-Kalbi ya rubuta mataye ɗai guda 500 daga kan Aminatu har kan Hawwa'u.
Na'am. Fama wajadtu
Guda 500 in ji shi.
Na'am. Fama wajadtu fihinna sifahan.
Ya ce dukkansu ban same su da wauta irin ta jahiliya ba.
Na'am.
Wala shay'an, babu wani abu a kansu. Mimman kana alaihi jahiliya, wanda ainihin jahiliya ta tattare su a ciki.
Na'am.
Menene abin da jahiliya take? Bautar wani Allah.
Na'am.
Haka ne?
Haƙƙo.
To da Allah.
Abbas.
Da Allah, wannan kawai abin da muka karanta yanzu iya shi ya ishe mu hujja. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni min khiyarin min khiyarin min khiyarin min khiyarin, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu in ka ce wannan hadisin ba daidai ba ne, ko kuma a'a ba da ifi ba ne, ko kuma da ifi ne, to kawo mana wanda ba da ifi ba. Ka zagi iyayen manzan Allah shine hadisi sahihi? Haka ne? Ka ɗauki iyayen manzan Allah ka ɗora su a gurin da iyayenka ma ba ka so su zama a gurin. To ai in dai iyayen manzan Allah za su tafi gurin da bai dace ba, ai za mu fanshe su da rawukanmu.
Haƙƙo.
A yi musanyi, mu mu koma can, su kuma su tsallake. Ba haka ba ne? Yanzu musulmin haƙiƙa wanda ke son manzan Allah ko cin karo da wani hadisi wanda aka rubuta wani abu wanda zai yakushi wata martaba ko matsayi na manzan Allah, to me sai ka faɗa?
Sallallahu alaihi
Ai ba hadisin mu ba ne, sai ka tsallake shi. Duk wani abu wanda za a faɗa wanda ya ci karo da aya ko ya ci karo da maganar manzan Allah, kuma maganar annabin, ko da wannan maganar annabin ta zama tana daga cikin da'ifiya, waccan taka wacce take magana akan ahalu a mutanen gidan manzan Allah wanda za ka shafa musu guri ɗaya, to mu waccan da'ifiyar inda akwai wani abu da ya fi sahihanci, to mu waccan za mu ɗauka wallahi. Na'am. Dan ma ka yaƙuri, ba wani abu da za ka gaya mana kan sha'anin manzan Allah in dai ba kan ba ma mana shi za ka yi ba. Duk abin da za ka faɗa wallahi ba za mu saurare ka ba.
Haƙƙo.
Na'am.
Wa an Ibn Abbas.
An karɓo daga ɗan Abbas.
Radiyallahu anhu.
Allah ya ƙara musu yadda.
Fi qawlihi ta'ala.
Cikin faɗinsa maɗaukakin sarki.
Taqallubuka fi sajidin.
Da aya Wa taqallubuka, muna ganin ciccirawarka, jujjuyawarka, mu juya kana daga tsatsan nan zuwa tsatsan nan, fi sajidi na cikin masu sujjada. Allah ne ke faɗa, ba Allah ba ne ke faɗa, ba Qur'ani ba ne. Wa taqallubuka fi sajidi.
Sajidin.
Canja mana fassara. Saboda kai babban burinka sai an dangana wa dangin Annabi ko manzon Allah wani abu wanda yake marar daɗi.
Qala.
Ƙala ya ce.
Min nabiyyin ila nabiyyin.
Manzo Allah ya ce Min nabiyin, Allah na jujjuya annabi, min nabiyin, daga wannan annabi, ila nabiyin, zuwa wannan annabi.
Hatta akhrajtuka nabiyyan.
Har muka fitar da kai muka ta fitar da kai annabi.
Na'am. Wa qala Ja'far bin Muhammad.
Ja'faru dan Muhammad ya ce,
Alima Allah ta'ala.
Allah maɗaukakin sarki ya san.
Ajiza khaliqihi.
An da'atihi.
Na'am.
Gazawar halittarsa ga barin biyayyarsa.
Na'am.
Ba wata halitta da za ta yi wa Allah abin da Allah yake so 100% babu ita. Ko akwai? Abin da Allah ya ce 100% ta yi wa Allah, wannan sai dai annabawa, saboda su ne an katangange su da jin waswasi da saɓon Allah, ba za su taɓa yi ba. An fahimta ko? Amma mu sakin ma aka yi, yau mu saba, gobe mu tuba. Na'am.
Na'am. Fa'arrafahum zalika.
Sai Ubangiji ya san haka.
Likai ya'lamu.
Dan su san.
Annahum la yanaluna as-safwa.
Ba sa samun tsantsa.
Min khidmatihi.
Daga hidimarsa.
Na'am. Fa aqama bainahu wa bainahum.
Makhluqan.
Na'am.
Sai da ya san ba za su samu 100% na binsa ba.
Na'am.
Sai ya ainihin tsayar musu tsakaninsa da tsakanin halitta.
Na'am. Min jinsihim.
Sai ya halicci halitta.
Na'am.
Min jinsihim, daga jinsinsu.
Fi surati.
Fi surati, da sura irin tasu.
Na'am. Albasahu min na'atihi sallallahu alaihi wasallam.
Shine manzon Allah. Wato shi gada ce, tsani ne tsakanin Allah da halitta. Idan Allah zai ba wa halitta wani abu, ta wajen annabi ne. Idan halitta tana neman wani abu a wajen Allah, daga wajen annabi za su bayar, shi kuma annabi ya gaya wa Allah. Duk wanda ya tsallake wannan gadar, ba abin da zai samu.
Gaskiya ne, malam.
Na'am.
Albasahu min na'atihi.
Albasahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya daura masa min na'atihi ra'afa.
Na'am.
Wato daga sifarsa ta rangwami, manzon Allah mai tausayi ne.
Na'am. Warahma.
Warahma, manzon Allah mai jin kai ne.
Wa akhrajahu ila al-khalqi safiran.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da shi ilal khalqi safiran sadiqan.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne.
Na'am. Wa ja'ala da'atuhu da'atahu.
Ubangiji ya ce to wannan bawan nawa, duk wanda ya bi shi ne ya bi.
Na'am.
Wa muwafaqatahu Wanda duk ya dace da bin manzon Allah, to ya dace da bina, in ji Allah.
Muwafaqatahu. Na'am. Faqala ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya ce, Wanda ya bi babban manzo, Lalle ya bi Ubangiji.
Man yuti'ir rasula. faqad ata'a Allah. Wa qala ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya ce,
Wa ma arsalnaka illa rahmatan
ya Rasulallahi, ba mu turo ka ba face ka zama rahama ga ala duk abin da ba Allah ba.
Na'am.
Kai manzansa ne, kai rahama ne gare shi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala Abu Bakr. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Bakr.
Abubakar ya ce, Sunansa Muhammad dan Dahir.
Muhammad bin Tahir. Zayyana Allah Muhammadan.
Allah ya kwalliyanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Zinatir rahma.
Da kwalliya irin ta jinƙai.
Na'am. Fa kana kaunuhu rahmatan.
Sai ya zamo wato kasancewarsa jinƙai ne, rahama ne.
Na'am.
Idan ka tafi wajen manzan Allah, ba babu a gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya je, kowane irin kuka ka je wajen manzan Allah, sai ya share ma wannan hawayen.
Na'am.
Kuma har yanzu mu ba mu da bambanci, mu a matafiyarmu da baya yana tare da mu da yanzu duka ɗaya ne. Abin da zai ma yana tare da kai a yanzu ma zai ma. An fahimta ko? Wannan ita ce matafiyarmu, kuma ita ce matafiyar bayan Allah ta dan Allah. An gane ko?
Wa jami'i shama'ilihi.
Da baki ɗayan shama'ilinsa.
Na'am. Wa sifatihi.
Wa sifatihi, da sifofinsa.
Rahmatan ala al-khaliqi.
Rahama ce alal khalqi, akan halitta.
Na'am. Faman asabahu shay'un.
Wanda ya samu wani abu.
Min rahmatihi.
Na daga rahamarsa.
Fa huwa naji fi daraini.
To shi ya dace a gidaje guda biyu.
Na'am. Min kulli makruhin.
Daga dukkan abin ki. Duk wanda ya samu manzon Allah, duk wanda ya samu annabi, to sai a yi maka congratulation.
Wal fihi ma. sallallahu alaihi wasallam,
To wai ya ake samun annabi? Ya ne kuma samun annabi? Samun manzan Allah shine zuciyarka ta tas, ba wani tarkace a ciki. Menene tarkace? Kana jin haushin wannan, kana jin haushin wannan, kana jin haushin wannan. Ha ba za a iya ɓata ma a matsayinka na mutum, lokacin da aka ɓata ma ka ji ba daɗi, amma ba inda za shi zai tafi. Don abu guda biyu ba zai shiga zuciyar ɗan adam ba: san manzan Allah da gaske, sannan sharri kuma ya zauna. Wallahi ba zai yiwu ba. In ka ga mutum da sharri, to a baki ne annabin yake, amma in har a cikin zuciyarsa ya cika da annabi, a ba zai iya samu sharri ba. Saboda haka sikeli ya rage naka, yaya kake? Kowa zai iya auna zuciyarsa yanzu ya gane yaya yake, saboda annabi haske ne. Ba yadda za a yi ga haske ga duhu su zama a guri ɗaya, zai yiwu? Yanzu nan gurin da za a ɗauke fitilun nan gaba ɗaya da suke nan, duk fitilun da suke nan a ɗauke su, yaya gurin zai zama? Duhu. To zuciyarka ai duhu ce, amma idan annabi ya shiga ta, yaya za ta zama? Kal a zatanka wani duhu zai shiga? Ba zai yiwu ba ko? To ikidi, gilli, annamimanci, hasada, cuta, mugunta, kallon fifiko, wane kar ya fi ni, duk wannan ba zai iya shiga zuciyarka ba. Me yasa? Saboda haske, hasken nubuwa, hasken manzan Allah da yake cikinta. Me yasa? Imaninmu shine arziki da ɗaukaka ba ta nuna musulmi ko arni. A yin kuɗi da zamawa wani, ko ka ba Allah ko baka bi shi ba, in dai an tsara ma za ka yi. Inda bin Allah shi yake sa a yi kuɗi, da duk duniya ba kafirin da zai zama mai kuɗi. Inda ɗaukaka ita take sawa, ko an bayan fahimta, bin Allah ne zai janyo a samu ɗaukaka, to da imani da duk duniya babu wani maɗaukaki sai musulmi. Amma abin a zuciya yake. Da zarar hasken manzon Allah ya shiga zuciyar, to abin da kake gani da tunaninka duk canjawa yake. Abin da kake iya gani ba kowa zai gani ba, sai dai irinka ko sama da kai. Abin da za ka yi tunani a kai ba lallai kowa ya irin wannan tunanin ba. An fahimta? Sai irinka ko wanda ya fi ka. Shi yasa Allah ya kawo mana manzon Allah don ya zama mana rahama, don mu samu irin waɗannan abubuwa. Baka taɓa jin labarin an zo gaban manzon Allah an yi kuka, mutum ya tashi yana kukan ba. Ba taɓa yi ba, kuma har yau ba za a yi ba. In an zo gaban annabi an yi kuka, to an gama da wannan, sai dai wani. Wani bawan Allah, annabi ya yi kyaututtuka, kyauta a babun kyauta, ya yi kyautar da har duniya ta tashi ba za a samu wani mahaluki da zai irin wannan ba, har duniya ta tashi, har duniya ta tashi. Yanzu da Allah misali nake, Abbasu aminsa ne, aka kawo maza Allah dinarai, gwal kenan ko dala gwal, idan ka ɗauke shi tsawon hannun nan, kamar cikin nan, girman wannan hannun, a zaton ka zai yi nawa?
A yanzu?
Eh.
Kuɗi ne masu yawa.
Ai sai an faɗa mu, sai dai
Yana biliyan ba ne.
Ya fi.
Ya fi biliyan.
Ya fi biliyan.
Ya kai tiriliyan idan bai ƙarasa.
To ina zuwa.
Gram ɗin za ku ba duba.
Ana ji?
Annabi Sayyidina Abbas ya zo ya ce da manzo Allah yana son wannan gwal ɗin. Manzo Allah ya ce ɗibi. Shimfiɗa mayafinsa yi sai da ya cika mayafin. Da ya cika, cikawar da i manzo Allah yana kallonsa, ya yi haka ya kasa ɗagawa. Sai ya ce wani da Allah zo ka kama mu. Manzo Allah ya ce a'a, ba wanda zai kama ma, ba wanda zai kama ma, ka ɗau iya ƙarfinka ya ishe ka, shi na baka. Yanzu ko Yusuf ɗin nan a ce iya ƙarfinsa ya ɗaga irin wannan, da Allah na nawa zai tafi tashi da shi, ballantana ƙarfin Abbasu, wane wannan? Saboda mutum ne ga tsaho, ga sifar ƙarfi, Ga lafiya.
Ga lafiya.
Sannan maza Allah ya bashi wannan, yana ji yana kallo, ya rage yana kaɗa kai, ya sauƙi ya rage, sannan ya ɗaga iya abin da zai iya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a nan a wannan shekarar, ana magana shekara kusan 1000 da wani abu manzon Allah ya wannan, amma har yanzu in za ka lissafa wannan lissafin, ba wani ɗan adam da zai iya wannan. Haka ne?
Bajet ɗin Najeriya.
Ba ne budget ɗin Najeriya wannan. To wajen kyauta, wani bawan Allah ya zo ya ce da shi yana so ya masa kyauta. Akwai wasu tumakai da dabbobi, tunkiyoyi, awakai, shanu, raƙuma, saboda yawansu ba a shigo da su ba, aka bar su a gindin dutsuna. Manzo Allah ya ce kai, ka je na baka su. Da ya tafi da shi da mutumin da zai nuna masu, ya ce ga suna. Ya ce kai, karkare na mun hankali. Ya ce wallahi tun da ya ce ya baka, da gaske ya baka. Ya ɗau abinsa ya kaɗa su ya tafi. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma in yana kyauta, in yana ungo, za ka ga yadda yake murna malam, fuskar sai da take. Wani sahabi ya zo masa ya ce da shi, ya Rasulallahi, an ce da ni ɗazu kayi kyauta, kayi kaza, kayi kaza, to kuma gashi na zo sun ƙare, ni ma a san yadda za a yi da ni. Maza Allah ya ce shiga kasuwa, tafi kasuwa, duk abin da kake so ka ce in ji ni a baka, an biyo ni bashi zan biya. Sai na Umar ya kansa, dan me kaza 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 kaza, ya za ku dinga takurawa annabi? Sai a ga fuskar annabi ta canja. Sai wani daga cikin sahabban ya ce kai Umar, ƙyale shi ya Rasulullahi, ita yi dan haka Allah ya turo ka. Sai a ga fuskar manzo Allah ta saki. To wanda ya samu wani hazzi, wanda ya samu wani hazzi a cikin annabi, to haka zai yi kyauta ko da baya yi, ko da marowaci ne shi, tsantsar marowaci, in ya samu wannan rabon sai ya iya yi. Saboda abin da bai da wani mutunci a zuciyarka, za ka iya kyautarsa ko ba za ka iya ba? Na za a yi. To wanda ya samu annabi haka yake kallon duniya, ba abin da ba zai iya bayar da shi ba, banda abu biyu ba a tambaye ni ba, ɗa da mata. Ai wannan ba za a ba da su ba ko da ke wannan ba za a iya ba da mata? Junaidu, a ba da mata? Na ba zai yi ba ko? To bare ɗa. Na
Suna iya ba da ɗan baba ne.
Ɗa ba zai bayu ba ai. Ai ɗa ya fi mace. Ko da ke kai ai ba za a yi ma labarin da shi ba. Yanzu Ahmad sai a au to kai ɗin kuma ba. Na'am, ai ci ishi ɗa ai ba a iya canja shi. Amma mata fa?
Ana canza.
Ce waccan matar wane ne a da, to yanzu ba?
Matar wane ne.
Yanzu ba?
Ba matarsa ba ce.
Ba matarsa ba ce.
Ta da matar.
To amma ɗa fa za a iya cewa wancan ɗan wane ne a da?
A ɗan wane ne.
Yanzu ma ɗansa ne ko?
Alwasilu fihima.
Alwasilu fihi ma, masu saduwa a cikinsu.
Ila kulli mahbubin.
Zuwa ga kowane wato mahabub, abun so.
Ala tara.
Shin baka gani ba ne?
Anna Allah ta'ala.
Cewa Allah maɗaukakin sarki.
Yaqulu.
Ya ƙulu, yana cewa.
Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Ya Rasulallah, ba mu turo ka ba face ka zama rahama ga talikai.
Sallallahu alaihi wasallam.
In an ce rahama lil alamina, ana nufin ala, duk abin da ba Allah ba.
Na'am. Fakanat hayatuhu rahmatan.
Manzon Allah rayuwarsa gare mu rahama ce.
Na'am, wa mamatuhu rahmatan.
Annabinta kafin ita ya karɓe ta. To Allah yana nufin al'umma da alkhairi kenan. Sai je ya shirya musu, ya gyara musu gurin kafin su zo.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Faja'ala laha farqan wa salafan.
Wa salafan.
Shine ya je can ya gyaggyara kafin su zo. Ya zama shine marigayi.
Na'am. Wa qala Samarqandi.
Samarqandi ya ce.
Rahmatan lil alamin.
Rahmatan lil alamina, abinda ake nufi da rahmatan lil alamina.
Na'am, yani.
Lil jinni wal insi, rahama ne ga dukkan abin da ba Allah ba.
Na'am, lil mu'minina rahmatan bil hidayati.
Ga muminai rahama ce ga shiriya.
Na'am.
Da ba dan su ba, da ba dan rahamar manzan Allah ba, da yanzu inda muka tare nan ba sallah muke ba, da yanzu nan inda muka tare duk tsirara muke, da yanzu nan duk tsirara muke, sai wani ɗan abu da ake ɗan samowa a ɗan kare gaba da shi a ɗan ɗaure, ko ba haka ba? Amma zuwa manzan Allah yanzu kalli, kuma rahama ce ga kafirai.
Bi ta'khiril azabi.
Da jinkirta musu azaba, yayi kafircinsa. Duk abin da Allah ya baka ka sunkuya masa. Ya rikito waɗanda suka fika. In malinta ce da kai, ka gane a malintar ba abin da ka sani. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Haka ne? Idan mulki ne, ina Fir'auna wanda shekara 400 yayi yana kai, ba shekarun haihuwarsa ba na mulki. To duk yadda ka so ka zama, wata rana kafin kai ka san wasu ne, wata rana kuma za a wayi gari babu kai. Haka ne?
Na'am. Fa amintu li thana'illahi
To shi ma mala'ika Jibril sai ya ce to wannan abin da ya kullum cikin tsoro yake.
Alayya.
Amma
Fa amintu li thana'illahi ta'ala.
Sai na aminta da ainihin yabo da Ubangiji maɗaukakin sarki yayi.
azza wa jalla. Alayya. Na'am, alayya.
Alayya, gare ni.
Bi qawlihi.
Da faɗinsa.
Dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin.
Yace zi quwwatin inda zai aishi makini.
Na'am, muta'in
muta'in thumma amin. Wato shi a mala'ika Jibrilu a wani ƙaunin wato ma'abocin ƙarfi ne a wajen mabuwayi mai girma, ma'abocin al'arshi. Muta'in kuma thumma amin, a sama wato mai biyayya ne, summa aminun, sannan kuma amintacce ne. Ya ce Allah yana cewa amintacce ne ni, sai na san na aminta da wannan ƙarshen cikawa, dan shi Ubangiji in ya ce ya yi ma baya dawowa.
Na'am, warwiya.
Waru ya rawaito.
Ja'far bin Muhammad.
Sadiki, wato daga Jafar bin Muhammad Sadiq.
Fi qawlihi ta'ala.
A cikin faɗinsa maɗaukakin sarki.
Salamun laka min ashabil yamin.
Fasalamun laka min ashabil yamin.
Na'am, ai.
Ai abin da ake nufi.
Bika inna ma waqa'at.
Ai bika, ai fa salamun bika.
Na'am.
Ai sun aminta ne da albarkarka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Min ashabil yamin, ma'abota dama. Ba an ce akwai ashabul yamin da ashabul shimal ba?
Na'am.
Ashabul yamin sune yan aljanna ko? To malamai suka ce ai fa salamun laka ɗin nan, ai fa salamun bika, sun samu amintuwa ne da albarkarka ya Rasulullahi. Min ashabil yamin, daga ma'abota dama.
Na'am. Ai bika.
Ai kai.
Na'am.
Inna ma waqa'at salamatuhum.
Min ajli
Amintuwarsu ta afku ne min ajali karamati Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da alfarmar manzon Allah.
Na'am. Wa qala Allah ta'ala.
Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yace.
Allahu nuru samawati wal ardi.
Allahu nuru samawati wal ard.
Allah shine mai haskaka sammai da ƙasai.
نعم، الآية.
Al'aya, ka karanta ayar.
قال كعب الأحباري.
Ka'abul Akhbari yace.
وابن جبير.
Da ɗan Jubairu.
المراد بالنور.
Abin nufi da nur ɗin nan, nuru thani, wato haske na biyu.
Na'am,
Ai Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi. Kaga Allahu nuru samawati mathalu nurihi, wannan nurihi ɗin nan haske na biyu kenan. Wancan nuru samawati, Ubangiji shine ke haskaka sammai. Nuru samawati wal ardi mathalu nurihi. Misalin haskensa. To wannan hasken na biyu wane ne?
هنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah ake nufi.
وقوله تعالى.
Da faɗin sama ɗaukakin sarki.
مثل نوره.
Misalin a to sai mu tsaya nan ko?
So أي نور محمد صلى الله عليه وسلم.
Okay. Wa qawluhu ta'ala misalu nurihi, misalin haskensa, ai nuri Muhammadin, shine hasken manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ba mu albarkacin su.
Alhamdulillah.
Allah ba mu albarkacin su. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Wanda.